Assalamu alaikum. Yi bayani. Assalamu alaikum. To, da mutum da yana in bai ji ba sai sake wata lamba, tun lamba biyu aka ba da. Kenan wannan su ne, kuma muna kiran kullum masu kira kai tsaye su yi ƙoƙarin kashe rediyo a lokacin suke kira ko su gusa daga wurin rediyon. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwana kuma.
Lafiya, alhamdulillah.
Na aiki.
Alhamdulillah.
Na da tambaya ne.
To bismillah, Allah sana sani.
Wai kamar uban da zai kula da biyan shi haka kamar sai Da menene buƙata.
Bai mi?
Kamar uban da zai tambaye biyan shi damuwar su menene suke buƙata, ko ba yi musu ba za a yi dai akwai daɗi a ringa tambaye su menene buƙatar su.
To, na gane.
Shi ne muke.
To shikenan, ai kama radio.
Aha, to na gode.
To, wannan shine kidan muna kira masu kira su riƙa kashe rediyo a lokacin kira, ko mutum ya bar inda rediyon take sai kiran shi a gehe. Amma mata ga akwai rediyo kace kai kira kashi kuma kana jin rediyo kana jin waya, to ba a jin abin da kake hodi sai kurin hayaniya. Na wata an waza gani. Assalamu alaikum. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Na'am.
Malam, ina da tambaya, wai salatu tasbihi.
Eh.
Wannan sallama biyu gare ta ko sallama guda?
To na ji.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kenan muna magana dai akan wajen masu kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kenan magana masu kira na kashe rediyo ne babban abu kuran. Mutum iya kira da rediyo ya ɓaci lokaci kuma ba shi abin da ke hudi. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tun bai wa alaikum salam. La la. Na'am. Na'am, bai sai daga murya kaji eh. Ha? Shiga kabari? To na shiga makwanta ki ko shiga makwanta da ko? To na ji. To. To. Assalamu alaikum. Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na lafiya.
La la.
Yalla muna tambaya kan salatu tasbih.
Eh.
Aka ce wa sai an kare sai an yi sallama sai an yi zamna ake tahiya ta ƙarshe.
Eh.
Tasbihin nan ta ƙarshe sai an yi tahiya ake yin shi ko kuma sai an yi tasbihin ake yin tahiya ta ƙarshe.
To na ji insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum.
Alo?
Na'am.
Ina kwanan ku?
La la.
Tambaya ce muke ta da kai, kamar mace ce aka ce a ba tiya biyar.
Eh.
Sai aka ba ta tiya uku, wanda aka ba su bata suka ce tattabarai su ba tiya biyun, ya wuce kai yake yayi ko bai yi ba?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da safiya.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Kamar tambayar ma akan wannan azumi da ake na rasu azumin nafila da ake.
Eh.
Wasu sun ce an ce bai kamata ba, wasu ko sun
Ba na baka amsa ba?
A'a malam, yanzu ne na tambaya.
To.
Sun ce wasu sun ce bai kamata ba, wasu kuma sun ce azumin kamar in kamar za ka yi ran juma'a da su ne ko za ka yi su da laki.
To.
Shi ne muke tambaya akan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Amfani ne ko?
Na'am.
To tambayar da gare mu malam ka haka kamar mutum an masa rasuwa a gidan shi.
Eh.
Ko wani baban shi rasu ko wata ma'aikin shi haka.
Eh.
Yanzu
Sadaka kwana 3, sadaka kwana 7, sadaka shekara, sadaka kwana 40.
Eh.
Shin akwai wani wannan, akwai wani a hadisi ko kuma a littattafan musulunci wanda suka zana wannan sadakoki? Ko kuma mutum in bai da hali yana iya cewa shi bai ba ruwan shi na 40, ba ruwan da Allah ya hore mishi, ko kuma wata ɗaya ko wata biyu yayi.
To, na gane.
Ko kuma kwanakan nan dole ne sai an yi respectin.
To, na gane, shikenan.
Salamu alaikum.
To, a taƙaice wasu haƙuri kuma mu karanta wannan abin da na farko iya tambaya, menene matsayin uban da bai kula da ɗiyan shi ko tarbiyyar ɗiyan shi? To, shi dai abu ne a hili, tarbiyya wani abu ne da Allah ya ɗora ma dukkan wanda yake mai iyalai. Allah subhanahu wataala ya kira ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara zuwa ƙarshe. Masu imani Allah kira ku tsamar da kanku da iyalanku daga wuta. Na kenan kaga nan ɓangaren karantarwa da komi, kuma yana cewa annabi sallallahu ya cewa rajul mas'ulun fi ahli baiti, kullukum mas'ulun, kullukum mas'ulun an ra'iyati, rajul mas'ulun an ahli baiti. Ma'ana kowa a cikin ku ya da mas'uliya, ma'ana responsibility yauni da yau kanka. Yace kuma kowa shine magidanci, shine wanda yaunin iyalan shi suke, kuma za mu tambaya kan iyalan shi. Kin da abin da shahi ɓangaren tarbiyya, ɓangaren ta addini, ɓangaren ci da sha, da abin da sha iyalanka dai, wannan wajibi ne ga duk mana wanda yake mai iyalai, wajibi ne akan shi. In kuma ya bari, kenan ya sabke wata, ya bar wata masauliya ko ya ki ɗaukan yaunin da Allah ɗora mishi. Wannan iya cikin tabbas hadari, kuma da fatar Allah shirye da shi game da sanin yaunin da yake kanka na iyalanka na mata da ɗiya gaba ɗaya. Allah shirye da mu. Sai talatu tasbih tambaya bi a kanta. Ɗaya tana tambaya akwai tahiya a harko, wani ya tambaya tasbihin ƙarshe ya za a yi shi. An wata akwai sallama ko ba sallama? Shi salatu tasbih asalin nassin bai ka ba tahiya. To amma kamar Abdullahi bin Mubarak cikin malaman tabi'ai shine yake cewa babu laihi inda dare ne in kai raka'a biyu kai sallama, inda rana ne ka huce. Wannan shi ma fahimta ce, amma zahirin abu kurin a cikin ta babu sallama, amma a kowace akwai tahiya. Kuma tasbihin tahiya ko ta farko ko ta biyu, kullum tahiya wurin ta ne. Aka zama tahiya ake fara wa annabi salati ta kuma tasbihin 10 a tahiyar farko haka za yi, a ta ƙarshe ma sai tahiya an ƙare an wa annabi salati kuma tasbihi 10. Wannan shine bayanin ku, ina fata kun gane. Sai mai tambaya kan addu'a shiga kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar da Aisha radiyallahu anha ta ce na magana ziyarar kabari in ta je ta addu'a za ta yi, ya karanta ta cewa ta assalamu alaikum ahlad diyari min al-mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun, as'alu Allah lana wa lakum al-afiyata ko afiya da ɗaya ne. Kina assalamu alaikum ahlad diyari min al-mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun, as'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Wannan ɗaya ce daga cikin azkar ko addu'a da ake shiga kabari. Ka shiga ka huta da wani addu'a ga halin kubur, ka ba kowa addu'a gaba ɗaya. Sai mai magana ta fidda kai, ka ba wani ka ce ya ba da tiya 5 ga wani, sai ya ba da tiya 3 ya bar saura ka tabare. To gaskiya ba huɗu zaka zan kai wakilin ga wani ka ba. Kenan tiya 3 5 kamata ka ba da, he ba da tiya 3 saura ba ta tabare. Wannan ta tabaran he ka sai ka dan ba masu ta ba. Kai da ka bashin he ka sake hudda tiya 2 ka ba da, ko a yanzu ana bin ka bashi tunda kana da halin huddawar aka ba ta tabare, sai ka hudda yanzu tiya 2 ka ba da. Sai mai magana azumin subdu, an walalle akwai masaloli duk abin da ya zo yin magabata baka iya ture shi. Masalar azumin subdu asali ruwaya ta tabbata ba mu iya ture ruwayar ta cewa la tasumu yawm sabt illa fi ma turda alaikum wa lam yajid ahadukum wa lam yajid ahadukum shay'an illa li ya'nab falam dugu da abin da ke ruwayar cewa kada ku yi azumi ranar subdu sai abin da aka faranta muku. To wannan lafazin shi ya kawo magana ta azumi in dai ba farilla ba, subdu kenan ba nafila. Duk da akwai sabuwa suke gito ma wannan magana wajen malamai kuma suna kan magana cewa suna ga azumi dan akwai magana azumi na annabi wata cikin mata annabi sallama cikin matan shi ya sami tan azumi juma'a, ce kin yi azumi jiya, ta ce a kin yi zaki gobe. To wannan ya sa wannan shubha da irin azumin annabi Dawud, wasu na ga cewa azumin mai dalili ne ko an yi alamishi da juma'a ana iya yi shi da yan wa a gaskiya na magana kamar da Albani rahimahullah ke kan wani fatawa kuma tana da madogara. Me madogara? Yan wa ganin dole abin neman lada ne, kuma kana ga samu zaka samu lahi an cika kai kenan wannan kanshi guje ma shiga lahi kuma da ba shi dole kai ba duka ma azumin kanshi baka nafila gaba ɗaya ba abin da zai Allah bai kama ka da laifi in ka ce baka nafila gaba ɗaya. Kina ina kuma ka sa kanka cikin rigima ta ana yi ko ba iya yi. Ta gaskiya ne a fita ta kawo magana, kurin mutum ya tsallake subdu yayi sauran kwanakin, tunda akwai sauran kwanaki ba sai subdu ba, sai ka tsallake ka yi ladi ko ka yi shi na juma'a. Amma ita juma'a akwai nasin da ya kai ta juma'a, ila yakun sama sumu ahadukum. Akwai ta juma'a azumi, an ci azumi dalili ana iya juma'a, tunda juma'a ta kadai ma ana azumi. To amma annabi ya kawo akwai nasin da ya zo ita juma'a azumi dalili ne, irin wannan Ashura ko tasuwa ko masu yin sha biyar kin nan, ita da juma'a dan ita ne kadai ba azumi ta kadai, amma an akwai azumi dalili ko an yi alhamishi, ita juma'a ba ta matsala. Amma matsala kun surutu matsala, da haka kenan shiga kanka matsala, ka kauce mata, ka tsallake subdu kai ladi ko gaba ko, amma subdun gaskiya a tsallake ta shi lahiya kurin. Abu ne mai saɓani, mutum can baka ce a akwai magana masu ganin ana iya yi, amma ce maka wannan shi ne hanya mai sauƙi kuma baka yi lahi ba. Allah shirya da mu akan daidai. Sai mai magana akan sadaka ta uku da ya ce wani hadisi, yan uwa gaskiyar magana sadaka 3, 7, 40 shekara wani abu ne wanda ba malamin zai iya kama ka nassi daga manzon da Allah ya kusa sana na magana wannan sadaka uku bakwai keɓance rana kaza. Amma a musulunci akwai sadaka tabbas, kuma an kuma tana amfani balle ga uwaye musu, ka yanka rago, ka yanka sa, ka yanka shanu, Allah kai musu, kuma ka ba da jaka nawa ko miliyan ka ba da. Abin da yake babu shi a cikin sunna ko a shari'a, ƙayyade rana kaza kuma sai an tara mutane kama abu na biki, dan cewa iyawar ka je wani malami ya ce maka akwai nasi, mala babu shi wallahi. Ina ce muku a nan radio, Allah yana shaida, a nan radio na samu game da wani malami ya zo iya bayanin lokacin Malam Abdallah, Allah ya kara mai ilimi da lahiya, yake cewa ai Malam Abdallah ya zo yana sukan su, Malam Abdallah dan kaba yana sukan su akan cewa ai sadaka uku da bakwai iya sukan su kuma suna da hujjar su. Na ce gata malam, wallahi mu ka san ba ra'ayi ba ne. Ya ce wallahi idan ya tabbata akwai sadaka uku a hadisi, wallahi za mu yi ta, komai za mu yi, ko da kuma mu yanka, ba wani matsala wallahi, amma muna son hujja malam. Ka zo kana ga wannan shi dan ba wannan ba bai san me ga addini ba, ka zo kana ga mishi kan kana da hujja, kuma maimakon ka kira malami, nace ni wala zani gidan ka ga mani wannan hujja da kake ta, wallahi kuma za mu yi aiki, me matsala, addini ba ra'ayi ba ne. Nace wallahi za mu yi akwai hujja. Nace har gidan shi malamin, wallahi naje gidan shi malam, Allah yana shaida, naje gidan shi nace malam na zo neman wannan hujja ta sadaka uku da bakwai da 40. Ya ɗauko mun littafi alhawil fatawi ne, ya ɗauko mun littafi, da ya ɗauko littafin na wurin, da buɗe littafin abin da makaranta a wurin, shi abin da yake nassin abin da aka kawo duk da wurin inganci ma wai kama dama kuwa san inganci ba, abin da aka kawo shi malamin ne ya kawo wata magana cewa mamaci in ya mutu ana mai tambaya kwana uku, kullum ya mai tambaya a kabari. Sai malamin ke cewa kenan kuwa tun da akwai wani tambaya ya kamata ba a wannan kwanakin uku, bayan kwana uku bana a mai sadaka a wannan kwanakin. Shi malamin ne yake wannan bayanin a ƙarƙashin ruwa kanta da batar inganci. Yan wadin malami wani mai san mai karatu, mai san karatu, balle karatun hadisi, ya san cewa tambaya da ake mamaci a kabari tambaya guda ce, babu wata magana tambaya wa ka ba hutu ma a tada ka saka tambaya ka, ai kaga akwai matsala ba. To shi abin da yake kai ruwa ya aka wata ruwa wai za ma tambaya bayan kwana uku, za ma tambaya bayan kwana na bakwai, kaga wannan da bayan arba wannan kenan wai shine hujja. Da na ɗaya dai wannan magana ce rusassa. Tambaya abin da tabbata ruwa ingantattu, amma annabi ba labari za a wa idan aka binne mamaci kahin ma yan rakiya su huta suna watsewa, za ta da ka tambaye ka a ciki akwai marabuka, a waye Ubangijinka, me a waye addininka, waye annabinka. Aka man tambayoyin annabi ce idan bawa na kware ne zai ba da amsa kai tsaye, Allah ne ubangijina, musulunci ne addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu shine manzona. Iya ba da wani amsa, annabi ce za a buɗe mai hili a kabarin shi, iya gani baki idan shi, za a gwada mai yan ni'imomi na aljanna, zai ce Allah ka tada kiyama don shiga ciki, a ce kwanta ka huta. In mutumin banza ne aka mai za a tambaye shi kasa ba da amsa, a jibge shi da kyalle can baya an jibga ka jibga, a gwada mai gidan shi na wuta, shi ma ya ce Allah ka tada kiyama, kuma abin ba an wasa ba. Yan waƙa a taƙaice wani tambaya ita ce daga nan mutumin ƙwarai ya shiga cikin rahama ta Allah har tashin kiyama, mutumin banza cikin tashin hankali har tashin kiyama. Wannan shine abin da tabbata na ingantattu, wani babu shakka kan ingancin su. Amma a ce ma wai wannan tambaye ya yi da kwana na uku, a yi na sati, a yi a shekara, ba gaskiya ba ne, bai tabbata ba. Da haka kenan wannan shine jigon. To kaga bayan rashin ingancin maganar cewa ya kamata a na uku a yi sadaka a 40, babu nassin hadisin ko mai rauni.
Nace ba ka hadisi ba, kuma wallahi ya shiru ba abin da ya ba amsa ko shi da ka ga da rubuce. Da haka nan kan ma wani malami ya ruɗe ka ko ma ƙarya cewa wai akwai hadisi daga manzon Allah sallama sadaka 3, 7, 40, babu shi. Kuma wannan yan wasa magana 3, 7, 40 shekara al'adu ne mu a nan har a yanzu. Misalin zai jaka wajen irin Kwatano ko Togo kai na yamma, har a yanzu al'adu ne na Afirka ta Yamma, aka yi uku a zo a sha giya a burkutu a watsi, su haka suke da aka yi sati a zo a 40 a zo a sha burkutu a watse, haka suke har a shekara suna yi. To mu sai muka juyo abin, amma ba manzo Allah ba ne shar'anta. Dan haka yan wa a taƙaice, dan haka yi bayanin sai ce a hana sadaka, a babu wanda sadaka. Sadaka sunna ta tabbata kuma tana alheri, amma a yi ta kan ka'ida. Kamar zaka dan wa tambaya yi akan cewa in baka hali, shi ya ce matsala ne, ba yan ba mai sanin matsala sai aka ba mutuwa a nan ƙasashen mu, balle a nan gana kan mutuwa dole ka ko ba shi ka nemo dangi an gama an zo an kawo musu. Na ɗaya ana mutuwar zahinta, ya an huɗu an raba kuɗi da kwana 3 kaɗan kwana huɗu kwana 2 a zo a taro na ko ina ya zo a gama a ba su su raba su watsi. Ka ɗan huɗu sati guda a zo a saki ba barka ba, a kakon biyu 40 a zo 40 ka tara shekara kullum ci da addini, wani ci da kasa abin iya cikin addini. Maimakon wannan kuɗin yan uwa shari'a ba ta hana ba a taimaka a zo a tara kuɗi, amma mai annabi ya karantar da mu? Ya karantar da mu cewa mamaci ana buƙatar taimaka ma iyalan shi. Wannan kuɗin da ake tarawa in gaskiya za a bi shari'a za a bi, wannan kuɗin da ake tarawa kamata a tara a kai iyalan mamaci a taimaka musu, a taimaka musu, a ba su abinci, a ba su zabin kuɗin ceho ne har Allah balle masu takaba. Yan wannan nawa ake samu masu ɗan dangi ne, iya dangi ko abokai masu hali, amma da ya mutu wallahi da kuɗin bashi mana ordonance na kuɗin magani bai biya ba, ba su kula da shi ba, ba ruwansu da shi ko ya harkar shi. Amma zai iya mutuwa dan dangi ne, an san su kasi abin kunya, kowa zai aiko na France, na Senegal, na Niamey, a tara kuɗi gab, iya da ba su bashi ba. Wannan wani ba mu sana kai abu ya shahe ka, bai ne iya cikin matsala da ya mutu wallahi. In suka tara wannan kuɗin, maimakon wai a yi ɗan rahama a taimaka ma iyalan mamacin, kurin sai a zo a yi envelope envelope, ai gidan su wani ne, fami kaza ce, ana sa envelope, ana hawa ba ƙarami, wani jaka 5, wani 10, wani dala 100, a ba kuma wasu yan kallo dala 20 20. Haka ake watsa abin, a bar iyalan mamaci cikin matsala an watse. Yan wallahi ka tambayi duk wanda aka mutu masu karaman ƙarfi, dangi masu hali, haka ake musu. To shi aka magana su ce an je ba sadaka, a sadaka akwai, amma kan ka'ida. Ke lokacin da Allah hore maka kai sadaka ga ma'aikinka, ko ba ma kai ka ga mutane zaka ma ma'aikin sadaka, kowa san sadaka ɓoye ta lada ma. Me yasa ka tara mutane zaka musu sadaka? Ka je ka taimaka ma almajiran ne, malaman ne, ka taimaka musu da kuɗi a gida, Allah kai babana, Allah kai babata, ka huta kuma kai sunna. Kuma babu lokacin da Allah da Allah hore maka, amma ɗora maka kwana 3, 40 sati, shekara, ka'ida, kuma kai ba ga zakin ana cewa baka san uwayenka. Sun kirkira abu babu shara, ba shara bace ba, amma kuma ana gallaza mutane, ana shuka mutane. Yan wallahi, yan wallahi ina ta akwai dan uwa wanda na san shi, kun bai alaka da magana wai Ahlus sunna, kurin mutumin kirki ne, me aka yi abokin shi rasu, abokin da rasu abu ne na accident, an taimaka ƙwarai, an samu taimako, wallahi an zo an tara kuɗi, har akwai abin tausayi, wallahi kuɗin wannan kuɗin he limci su gaba ɗaya. Ina haka suna zaki, suna zaki shi, kuɗi masu yawa ya tara kuɗin, wallahi kuɗin wannan aka kai aka ajiye, da aka ƙare aka watse, ya ce ajiya so honda masara da shinkafa aka kai ma iyalan. Wallahi na gaba da wawara sa, wallahi wannan kuɗin da ya ajiye da aka ƙare sadaka ya saya musu karurruka a lokacin nan, aka da abinci. Allah da ake ban labarin abin wajen mutuwa ce, wanda ke ban labarin shi ga mun saka irin shi, ya ce wallahi mala a yanzu shekara wajen sha wani abu da mutuwa, ya ce a wannan kuɗin da wannan bawan Allah ya ajiye ana saye, ana saida, ana juyawa, ce wallahi ya wa ɗiyan mutumin ko uku ne arme, an biya wasu lakwal, ya ce wallahi da gidaje ko gida biyu ne ko uku ne, ya ce a yanzu haka akwai wani kare nasu an taya miliyan 2 bisa da ba Allah shi mutum Allah mai cikawa. To daga ban da ka ba taimaka ba. Wani a nan garin ne kuma na san mutumin wallahi. Cewa wallahi an sai gidaje da amana, an sai gidaje an musu, kuma yana sa kanana ba su komi, uban komi, uban bai komi ba, ko kare bai ba, kare bai ba. Amma wani kuɗin mutuwa da yake wurin tattarawa ne, kaga an juya, an juya sa mai amana, an juya an sai gidaje, an musu tarbiyya, an ba su ci da sha, an ma wasu arme. Yace wallahi shi mutumin da aka ba amana ya rasu ne, mun joje mutuwa shi ake wannan abin da yana alheri. Aka ce yanzu mutuwar da a kwanan nan ana ta an taya karen yaran miliyan 2 bai sai da ba Allah mai cikawa. Dan waƙa addini tsara, amma ku mutane cuwace ko hana yin bayanin mutane, ku sa mutane cikin daji, ga wani ku suka, an ce ba sarka, an wane, maimakon ku bari a ga mutane gaskiya, ku yi abin da ke shine daidai, abin zai amfani mutane, ku hana, ku riƙa suka, Allah ya ganin ku. Allah ya ganin mutum, sai Allah ya ganin ku, an kai magana zan ka bata haka mutane, Allah yana ganin ka. Ana neman wannan gaskiya, kana neman sa mutane cikin duhu.
Ka hana mutane aikin alkhairi ga abin da kamata yi. Yan wa a taƙaice sadaka 3, 7, 40 shekara al'ada ce. Kuma da cuwa-cuwa da addini suka tsara. Sadaka lokacin Allah ya hore maka ma'aikinka kullum ka mai sadaka, kullum ka mai addu'a, ba wani lokaci. Wannan taron sadaka 3 da 7 wallahi al'ada ce. Al'ada ce wallahi. Amma saboda abin kun dole. Allah shirye da mu. Allah shirye da mu. To kenan yan uwa wannan abu ne wanda ana shi abu ne a cikin matsalolin mu nan kuma suna neman ana neman a gane suna neman sabunta duk da amfani kun da internet su da abin suke samu kurin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam akan kallan tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin.
Muna tambaya akan addu'a kaman namiji da mace akwai bambanci wajen amsa bayan mutum ya yi hamdala.
Wajen yarhamukallah.
Na'am eh.
Ba bambanci dai ta namiji yarhamuka mace yarhamukallah. Namiji yarhamukallah mace yarhamukallah.
Na'am.
Ki ne da ka namiji ka yarhamuka mace kuma yarhamuki ki ne mace. Eh.
Na'am na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau.
Wallahi na ji daɗin bayani.
Allah taimake mu. Allah taimake, Allah taimake mu. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam ala an tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ya zahin nan.
Alhamdulillah.
Malam ina da tambaya.
To bismillah.
Wai kamar mutum yana sallah za a bi ta gaban shi. Kamar iya inda tsawon hannunka ne ya tsaya zaka hana mutum ya wuce ta gaban ka ko ba.
To na gane. Sai kama radio.
Allah ya saka.
To amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Na'am. Alaikum salam. Lafiya alhamdulillah.
Malam ba tambaya ba garan kawai dai in ce maka Allah saka maka da alheri, Allah shi kan uwayenka.
Amin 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 amin.
Eh Allah saka maka da alheri.
Amin amin.
Bayani mun ji daɗin bayani muna sauraron ka sosai.
To Allah taimake mu, Allah taimake mu, Allah taimake mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ana da fatan tashi lafiya.
La lau alhamdulillah.
Sai malam ina da tambaya ne.
To bismillah Allah sana sani.
Ko yanzu kamar wajen wankan janaba.
Eh.
Idan ka kare wanka.
Eh.
Kamar da kake dan taba gabanka.
Eh.
Kamar sai an sake wata alwala ƙofa kana iya.
To na gane. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi malam.
Wa alaikum na'am.
Malam sani mutum in an iya rasuwa ya iya zama dan karɓar ta a kula na kwana ɗaya zuwa biyu ko kuma dai kawai ba ya zauna ba.
To shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Na'am, muna lafiya ko?
Ya ce kamar sallah haka mutum yana sallah ya yi ruku na farko ya yi na biyu ya karanta fatiha alhamdu. Maimakon ya sura da zai tsoro a samanta.
Eh.
Sai manta ya yi sura da ya yi a durkuhu na wari.
Eh.
Kamar a ce ya yi ya sura kala maimakon ya canza sai Sai ƙarin wancan.
Na gane. Na gane.
Eh to ya ne wannan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Bismillah. Na'am, bismillah ina jinka.
Alo.
Na ina jinka. Assalamu alaikum.
Wai, tambaya nake malam.
Na'am.
Wurin Fatiha.
Eh.
Da manta walar luwali na wannan da walar duwali na.
Eh.
Eh shine nake tambaya mene bambanci shi.
To, shikenan kamar radio. Ah, mai magana kan sutura. To, sutura abin da magabata ke magana da aka ce mamar bayna da musalli, mai bayna da musalli gaban mai sallah. Ana haddade shi hanya uku ce, wasu su kawo cewa daga inda yake tsaye zuwa wurin ajiye goshin shi. Wasu su kawo daga inda yake tsaye in zai miƙa hannun shi ya taba abin. Wasu su kawo zira'i uku. To da kima mai zira'i uku. Kashi da kenan a taƙaice idan akalla ka sa zira'i uku a ga misali mutum ya tsare wuri, misali babu wurin wuciya kuma iya sallah a wuri, idan ka kewaye misali mita 2 misali ka tsallaka kewaye baka shiga hari baka shiga bar hurumin mai sallah wanda za a ce kai lahi shine ma'ana magana kurin.
Sai mai magana ta shahu al'aura bayan alwala, wani abu ne mai saɓani a wajen malamai. Gashin hadisin Busra da na Talqa bin Ali, wanda wani ya kawo bid'atun minka, wani ya kawo masa farja fala tawadda, wanda saka sai dai magana mahi abu kamar da Sheikh Salam bin Taymiyya haka irin su Sumin su Albani rahimahullah akan cewa wanda kurin shafa ce mutalaka yi ba wani al'arba sha'awa ba komi kun bai bata alwala, kuma kun balle ba dangama ko akan kuskure. Akwai masu ganin ya bata alwala, amma gaskiya magana ce da kurin mutum da dangam kai amma akan mantuwa bai bata maka alwala, wallahu a'lam. Sai mai magana ta zaman ta'aziyya. Yan uwa, akwai mas'ala ta asali ba a shar'anta ba wani zama na musamman da ake a dirshin kwana 3 ana shan liyafa. To amma an ce wanda aka wa mutuwa dan ya tsaya karɓar ta'aziyya, an ce balle a yanzu zamanin an ka ce za ka je ka bar wurin misali za a yawo babban a babban gari wajen neman ma inda zaka yi mata ta'aziyya, kuma musulunci ya halatta ta'aziyya. Kan wannan ya sa sai wasu ga cewa halaccin wanda aka wa mutuwa ya tsaya ka amsa ta'aziyya ba abin da wurin hira ba, na kuma su ganin haka ya halatta ya amsa ta'aziyya kurin. To ina ganin wasu ke labiya kuma amsa ta'aziyya kuma sai da wurin shan liyafa kwana 3 ko kwana 7. Sai mai magana ta ka maimaita sura so biyu a cikin raka'a biyu, kowace ka ta farko raka'a farko karanta ta kuma a ta biyu karanta, wannan ba lahi ba ne ba. An sa manzo Allah haka na wani lokaci kuma ba lahi ba ne gaskiya magana. Sai kalmar wala dalil, an wa wala lalina ba kira ba ce ba ta Warshi ko wani Hafs, a'a wala lalina kun karatu ne ba a je ba a karanci magana ta an wa Allah ce Qur'anun arabiyyan gaida zai wace Qur'ani balarabe ne. Ke dan mutum zai karanta Qur'ani dole karanta da harafin da yake a larabcin. Yan wa mutane da ya bisa ba kansa adalci, ya ce wai wani kakale ne kana so ka zama balarabe kuma balarabe ba, amma na san babu bahaushen ko babarbare ko hula da ko bazabar mai da yake zuwa boko ya ce shi a Hausa a zabarmanci ko Hausa ko hulanci babu V babu F, misali na kaɗan. To me yasa mutum zai pronounce V bai ce B, wurin F bai ce P? Ka san ka ce wannan phone ne, ka san ka ce wannan phone ne, ka san voir, ka san boire, ka san na gani, boire ka gani ne, aka boire sha, voir na gani. To da Allah yanzu wajen boire wajen sha ya kace gani, Allah ya ce ana gani, kai kace ana sha. Ka gane? Akwai abu da yawan da gaskiya dole a tsaya a koya. Ko kai bahaushe ne ka koyi Qur'ani, kun Qur'anin balarabe ne, abu ala Hausa lalle babu dad, sai ka koyi ta bisa ka koyon Qur'ani a koya gaskiya magana. Yanda ka san kai ka san ka ce buwar daban, buwar daban, wajen fon fon daban, wajen abu da yawa da ke ba da yawan gaskiya wanda ba ɗaya ba ne ba, bambancin F da P abin suke bambanta ma'anar daban ce, yanda V da B suke bambanta. To shi ma a larabci wajen sa daban, sin daban, sa daban, wajen dar wajen ra daban. Ka ga magana alin wannan rali na san ba kira bace ta warshi, kurin rashin sani karatu ne gaskiya. A tsayawa mutane siyasa aka kuma sakanci Qur'ani, wala dalin shine daidai, wala dalin ba wala ralin, wala ralin raci kai mun ga ra kuma ra daban ka to ina mun da ra da radu suke cewa gaskiya kuskure ne, kun ayi Qur'an Allah sa a gyara, Allah taimake mu. Na'am, in wanda muke masu kira suna iya kira, amma cewa dai dan lokacin da ya mana saura, amma dai a yi ƙoƙarin kau da rediyo duk lokacin kira mutum ya kau da rediyo in ya so a ji shi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, har mai na kwanan ku.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Malaman da tambaya.
To bismillah, Allah sana sani.
Wai na hukuncin mutumin da ya tashi da janaba kuma ya makara haka sai ya ɗauki sahur, ya ɗauki azumi.
To.
Kuma da rana da hakan gashin mazi ya fito mishi.
To. Assalamu alaikum.
Amna da kumsa aka kalla mutum da yana limanci kuma sai aka tada mashi karatu sai ya bari.
Eh.
To aka tara ne kamar aya ɗaya ko biyu haka, in zai ci gaba da karatu zai dora daga inda aka tuna mai ko zai dawo kan inda ya bari?
To. Shi Allah kawai ya ɗauki hankali na akan wanda tambaya, wanda ya tambaya ta ƙarshe, da sake tambaya, sake kira. Tambaya wanda ya kira na.
Assalamu alaikum malam.
Eh.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Alo?
Na'am.
Malam.
Kamar to mene hukuncin wanda ya bi mai wala duwali na wannan? Wanda sallar shi ta yi ko kuma sai ya sake?
In dai babu, duka malamai magabata sun ce canza harafi iya bata Fatiha, baka sallah shi bai sallah. Haka haka ke wajen jamhurin malamai magabata Allah addini. Wanda ya bi mai wala ralina ko tana wani harfi na da mataka, in dai ba akwai mata ta bai iya ba ko duka ba su iya ba, in dai ka iya ko akwai wanda iya, babu sallah gaskiya. Sai dai an ce mutum ya kan iya koya kan abin yana alqur'ani, amma ka iya sare ka za ka bi mai wala ralina bai halitta gaskiya magana. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baka mana alka wuri.
Hawa baka.
Mana tambaya.
Na'am.
Daula wajen kamar wajen alwala.
Eh.
Wajen wanke tafukan hannu, to kamar a yi su hannu daban-daban ko kuma ana iya gama su ne a wajen?
Annabi ya gama wa ya gama musu wanki uku tare gaba ɗaya.
A gama sa
Haka manzo Allah ya gama su duka su uku ba gaba ɗaya.
To.
To shi magana kafin wancan wanda na mance, magana limami karanta me aka ko gama, me ake cewa amma ta na aya ɗaya aya biyu, to babu sharɗin ka koma can. Iya koma can kin abin ya kasa tasowa. Shi inda akan ta Fatiha in ya kasa wannan ayar malakan da ta kun sai sujada sai rukuyi, babu dole. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Ni da wanda na ce in na tashi haka ga da asuba.
Yawa.
Da janaba.
Na gane, na gane. Yawa, na gane, na gane. A taƙaice, Aisha take ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wayuwar gari da janaba ta iyalan shi, kuma yayi wanka bayan keto alfajir, kuma ya azumi. A taƙaice wayuwar gari da janaba bai hana azumi inda gane azumin ka. Kuma wannan magana mazi abu ne mai sabanin gaskiya, magana dai magana mafi kari ka kusance abin, amma bai bata azumi. Kin azumin ka da ya lashe lau gaskiya magana. Assalamu alaikum. Na'am, alaikum salam. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka gansu da rediyo an wudi an wudi. Na'am.
Eh, wai kamar wasu ya kan ana sallah. In aka yi durkushi na fari. Ina daga an tago malam in yi sama zai miƙe. Su kuma in sun zo sun zauna akan kawuwan su kuma in sun zauna ma dan kuma ya gane sun tashi miƙe, kuma ba gurin zama ba ne.
Ana kiran shi kashe kama radio, kama radio. Ana kiran shi jinsi istira. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Malik ibn Huwairis, annabi sallama in iya raka ta ɗaya ko ta uku ka hanyar miƙe yana zama kan kaushi ta hagu, yana zama shi an jinsi istira, zaman hutu suke ce. Ya tabbata a sunna yin haka kin mutum yayi sunna ya ba wallahi ba ne ba. A raka ta ɗayan zaka ta biyu annabi ka hanyar miƙe ta gogaruwa cikin Sahih Bukhari, haka nan ma kusa cikin Bulugh Maram ya kai maka hadisin, kenan ba matsala bace ba, ya tabbata a sunna. Assalamu alaikum. Na'am.
Kamar wajen shahon kai da shahon kunnuwa, duka da shahon ɗaya ana iya yin su.
Annabi yana shaho kurkurar baki, iya ɗaukowa guda ya kurkura ya shaƙa, a ɗaukowa guda ya tsayatar ya su uku. Ma shaho kai yana ɗauko ruwan shaho kai, sauran ruwan ya shaho kunnen shi kurin shi kenan. Da sauran ruwan ya shaho kunnen shi kenan, ba wani ba duka ya yi shaho guda ta yan wannan ganin lokaci ya ta yi. Amma kamar kullum muna cewa ganin lambar ta wace babu wani matsala ko da mutum bai amsa shi ba a rediyo, tunda dai buƙata amsa yake, ƙofa abu da insha Allah daga nan har zuwa dare idan mutum ya kira insha Allah, in dai bai ji shiru yana isa kira ko wani uzuri ne kenan a ci gaba a hili kowa da abu da ta tambaya insha Allah har zuwa dare insha Allah. Amma yanzu ta radiyon lokacin ya kare, Allah kai mu na gaba, Allah ba mu ladan dai dake kuma kuskure Allah gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.